Rantsar da Sanata Hassan Nasiha a matsayin sabon mataimakin gwamnan Zamfara. Amurka ta laftawa Rasha takunkumi saboda kutsawa gabashin Ukraine. Daga ɓangaren wasanni kuwa, UEFA na duba yiwuwar sauya inda za a buga wasannin ƙarshe na zakarun Turai. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a sashenmu na labarai wanda ke zuwa muku daga nan gidan Arab Hausa TV. Yau dai 23 ga watan Rajab, shekara ta 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2022. Mai gabatar da labarai Fatima Shehu Ado. An rantsar da Sanata Hassan Muhammad Nasiha a matsayin mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Alƙaliyar alƙalai ta Zamfara, Kulu Aliyu, ce ta rantsar da sanatan a ranar Laraba bayan majalisar dokokin jihar sun amince da wasiƙar zaɓensa daga gwamna Muhammadu Bello Matawalle. Lokacin da ya bayyana a gaban majalisar, an nemi ya rankwafa kuma ya wuce kamar yadda yake a tsari na majalisar ƙasar. A zaman na ranar Laraba, wanda shugaban majalisar dokokin jihar Nasiru Ma'azu Magarya ya jagoranta, ya karanta wasiƙar da gwamna Matawalle ya aike wa majalisar mai ɗauke da sunan Sanata Nasiha a matsayin mataimakin gwamnan jihar Zamfara. A ranar Laraba ce majalisar dokokin jihar Zamfara ta kaɗa ƙuri'ar tsige mataimakin gwamna Mahadi Aliyu Gusau. 'Yan majalisa 20 daga cikin 24 ne suka kaɗa ƙuri'ar goyon bayan tsige mataimakin gwamnan, bayan kwamitin da majalisar ta kafa da bincike akan zargin shi da almundahana da kuɗin gwamnatin jihar ya gabatar da rahotonsa. Honorable Magarya ne ya karanta rahoton da kwamitin ta gabatar a ranar Laraba, inda ya tabbatar da cewa lalle mataimakin gwamnan ya yi sama da faɗi da kuɗin gwamnatin jihar. Ko a Talatar da ta gabata, mataimakin gwamnan ya ƙi halartar zaman kwamitin mai mambobi bakwai da ke gudanar da bincike a kansa. Daga ɓangaren ƙungiyar jami'o'i kuwa, wadda ake wa laƙabi da ASUU, a ranar Litinin ne 14 ga watan Fabrairu na ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya, ASUU, ta tsunduma yajin aikin gargaɗi ga gwamnatin Najeriya na tsawon wata guda. ASUU ta shiga yajin aiki ne sakamakon abin da ta bayyana a matsayin gazawar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari wajen aiwatar da yarjejeniyar da suka kulla a baya game da yadda za a inganta harkokin karatu jami'a na ƙasar. Wasu bayanai sun nuna cewa ƙungiyar ta ASUU ta daka yajin aiki sau 15 tun bayan komawa Najeriya mulkin demokaradiyya a shekara ta 1999, lamarin da kan jefa harkokin karatu cikin mawuyacin hali. Yajin aikin ya fi yin tasiri a kan ɗalibai, wanda ke tsintar kansu cikin damuwa, dalilin da yasa wasu ke ganin ya kamata ƙungiyar ta sauya salon tunkarar rikicinta da gwamnatin ƙasar, ba sai lallai ta hanyar yajin aiki ba. ASUU dai na ganin yajin aiki ne hanyar ƙarshe da take bi domin tilastawa gwamnatin Najeriya domin biya mata buƙatunta. Mun yi nazari kan cikas huɗu da yajin aikin ASUU ke yi ga da yajin aikin ASUU ke yi ga ɗaliban Najeriya kamar haka: jinkiri a jadawalin karatu, rage ingancin ilimi ga ɗaliban, lafiyar ƙwaƙwalwar ɗalibai, kashe kuɗi ga ɗalibai. Kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Haka kuma za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kafafen sadarwa na zamani www.arabhausatv.com. Ku dakace mu.
تحية طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات.
أيضا لغة هوثا، مع كونها لغتنا الأصلية، كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma sai rahotanninmu na wasanni daga abokin aiki Abu Hisham.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA na duba yiwuwar saura wurin da za a buga wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai ta Champions League daga birnin St. Petersburg sakamakon fargaba da ake da ita kan rikicin Ukraine da Rasha. Rasha ta tura dakaru zuwa yankuna biyu na Ukraine da suka ayyana 'yancin kansu, kuma ana fargabar Rasha za ta afka wa Ukraine ɗin. Wannan dalilin ya sa ake ganin UEFA ba za ta bari a buga wasan ƙarshe ba a wannan ƙasar. Da yake magana ranar Talata, Firaministan Burtaniya Boris Johnson ya ce ba zai yiwu a buga wasan ƙwallon ƙafa ba a ƙasar da ake afkawa ƙasashe masu 'yanci. A gefe guda kuma, tsohon ministan wasannin Burtaniya ya faɗa cewa kamata yi UEFA ta ɗauke wasan ƙarshe daga Rasha ta kai shi zuwa wata ƙasar. Duk da cewa hasashe na nuna cewa UEFA za ta iya ɗauke wasan ƙarshe da za a buga da a 28 ga watan Mayu shekara ta 2022 daga ƙasar Rasha zuwa wata ƙasar daban, duk da cewa UEFA ba ta ayyana ƙasar da za ta ɗauki nauyin wannan wasan ƙarshe ba. A ɓangare guda kuwa, an raba maki tsakanin Manchester United da Atlético Madrid a wasan zakarin nahiyar Turai zagaye na 16. Tun a mintunan farko mai masaukin baƙi ta buɗe raga ta hannun João Felix, kuma sai a minti na 80 Anthony Elanga ya farkewa baƙin ƙwallonta, inda wasan ya tashi 1-1. A cewar mai horar da Manchester United, bai ji daɗin yadda 'yan wasansa suka gaza taɓuka komai ba a minti na 45 na farko. Ya kuma jinjina wa matashi ɗan wasa Anthony Elanga da ya ƙwace su da kuma rawar da Victor Lindelof ya buga a baya. Ya ƙara da cewa yana da ƙwarin gwiwa wasan da za su buga da Atlético Madrid a Old Trafford a gaban 'yan kallo kimanin 75,000 zai fi na wancan lokaci. Sai dai 15 ga watan Maris za a raba gardama a Old Trafford da ke birnin Manchester. A ɗaya wasan kuwa a ranar Laraba an tashi 2-2 tsakanin Benfica da Ajax ta Lisbon. Bakin ne suka fara cin ƙwallo a minti na 18, inda aka samu aka farke ƙwallon da mintuna 72, inda wasan daga ƙarshe ya tashi 2-2. Labarin wasanni tare da Abu Hisham daga Arab Hausa TV.
An gaida wakilin rahoton wasanni Abu Hisham. Karfe 4:10 a agogon Saudiya, ƙarfe 1:10 a agogon GMT da Ghana. Daga ƙasashen waje kuwa, shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da laftawa Rasha takunkumai, yana mai kiran amincewar da Rashan ta yi da 'yancin yankuna biyu masu ɓallewa daga gabashin Ukraine a matsayin farkon mamayar da Rasha ta yi wa makwabciyarta, matakin da ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin karya dokokin ƙasa da ƙasa. A wani takaitaccen jawabi da ya yi, Biden ya yi tir da matakin da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ya ɗauka na amincewa da 'yancin kan Luhansk da Donetsk da kuma ba da izinin tura sojojin Rasha zuwa wanzar da zaman lafiya a yankunan. Shugaban na Amurka ya kuma ya ƙara da cewa idan har Rasha ta ƙara ɗaukan wasu matakan na ci gaba da mamayan Ukraine, ba zai ɓata lokaci ba wajen sake ƙaƙaba mata wasu ƙarin takunkuman baya ga na jiya Talata da suka hada da yanke duk wata alaƙar hada-hadar kuɗi tsakanin gwamnatin Rasha, ƙasashen yammacin Turai da kuma hana ta shiga kasuwanninsu, sai kuma manyan cibiyoyin hada-hadar kuɗin Rashan biyu da takunkuman suka shafa, ciki har da bankin sojan ƙasar. Ranar Litinin Shugaba Putin ya amince da 'yancin Jamhuriyar Donetsk da Luhansk LPR, yankunan da ke gwabza fada tsakanin 'yan arewa masu samun goyon bayan Moscow da kuma gwamnatin Ukraine tun shekara ta 2014.
Daga nan ne Moscow ta rattaba hannu akan yarjejeniyoyi da yankunan da za su ba ta damar tura sojojinta zuwa gabashin Ukraine. Tuni dai sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi watsi da matakin Rasha na amincewa da 'yancin yankunan biyu na 'yan aware a gabashin Ukraine, wanda ya ce ya keta hurumin 'yancin ƙasar, tare da kira da tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa. Daga ƙasar Saudiyya kuwa, ƙasar ta Saudiyya ta sanya duk ranar Talata 23 a kowace shekara ya zama ranar bikin kafa ƙasar, kafa saƙar. Kafafen sadarwar ƙasar sun rawaito cewa ƙasar ta shirya gagarumin taro na nishaɗantarwa da za a gabatar, wanda mawaƙan gargajiya da masu wasan wuta da jiragen sama da bushe-bushe da kimaninsu ya kai 3,500 duka za su halarci taron. Sarki Salman bin Abdulaziz shi ne ya sanya wannan rana a kowace shekara domin bikin ranar kafa Saudiya ta farko tun ƙarni na uku. Wannan bikin ba yana nufin ya share bikin ranar samun 'yancin ƙasar ba ne, wanda Saudiya take gabatarwa a kowane wata na Satumba. Ƙasar tana tunawa da farkon wanda ya kafa ta, wato Muhammad bin Saud, shekara ta 1727. A cikin jawabin da Sarki Salman ya tabbatar da cewa ƙasar Saudiya tun da aka kafa ta a shekara ta 1727 manufarta shine samar da zaman lafiya da tabbatar da adalci. Ya ƙara da cewa murnar da wannan rana shine mutuna da abin da iyaye da kakanni suka yi wa wannan ƙasa da dunkulewar al'umma da duba da ƙalubalen da ke gabanta. Muna gode wa Allah akan hakan. Daga ɓangaren abubuwan da suka faru kuwa a rana makamanciyar yau. A rana mai kama da ta yau ne 24 ga watan Fabrairu a shekara ta 1949 aka rattaba yarjejeniyar Rhodes tsakanin Larabawa da Isra'ila. A shekara ta 1966 ne dakarun ƙasar Gini suka cire shugaba Kwame Nkrumah da Joseph Atta bayan sun nuna rashin amincewarsu da su shugabancin ƙasar. Shekara ta 1981 a makamanciyar yau ɗin ne masarautar Birmingham ta sanar da neman auren Sarki Charles ga Diana Spencer. Wanda aka haifa ku a rana makamanciyar yau su ne. Ta 1500 aka haifi sarkin Andalus da na cibiyar Carlos. A shekara ta 1872 aka haifi shahararren mawaƙin adabin Larabci ɗan ƙasar Masar Hafiz Ibrahim. A shekara ta 1909 aka haifi shahararren mawaƙin nan ɗan ƙasar Tunusiya Abdulkasus Shabi. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe, amma kafin mu tafi ga mahimman kanu. An rantsar da Sanata Hassan Nasiha a matsayin sabon mataimakin gwamnan Zamfara. Amurka ta lafta wa Rasha takunkumi saboda kutsawa gabashin Ukraine. Daga ɓangaren wasanni kuwa, UEFA na duba yiwuwar sauya inda za a buga wasan ƙarshe na zakarun Turai. Zancen hikimar mu a yau kuwa shine alƙulubu junudul mujannada, soyayya ga jini. A madadin wakilanmu da suka haɗa mu da ku, ni gabatar da labarai Fatima Shehu Ado nake cewa mu huta lafiya.